اللهم لبيك، لبيك الله.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ba'd. Assalamu alaikum. Wato kusan kamar yau wata 2 ko wata 3 kenan da kasancewa ta shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu na zo na shugabanci wannan hukuma, wanda shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya tabbatar da shi a cikin watan 11. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma bisa ga wannan naɗi da aka yi da karamci, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun riƙe amanar wannan gida da kuma ita jihar Katsina baki ɗaya, da nan cikin gida da kuma waje. Tsare-tsaren da muke da shi, in Allah ya so yarda, za mu yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarinmu mu ga mun yi buɗaɗɗen tsari ko kuma kyakkyawan tsari na wannan aikin hajji da ke zuwa na 2024, Allah ya so yarda. Abin da nake nihi, duk abin da wannan gida yake ciki, insha Allahu alhazan da suka biya kuɗaɗensu domin sauke wannan farali za su iya sanin abin da ake ciki, ko da daɗi ko ba daɗi, wanda in Allah ya so yarda ma daɗin ke akwai. To yanzu abin da muke ƙoƙari ko kuma muke ciki shine rijistar alhazai, wanda jihar Katsina hukumar alhazai ta ƙasa an ba ta, hukumar Saudiya ta ba ta kujera 95,000, inda ta raba ma jihohi. Katsina, jihar Katsina ta samu kujera 4,500, 4,500. Wanda in Allah ya so yarda cikin kuɗaɗen da muka ansa na rijista, kusan mun ci kamar fiye da kashi 50 na wannan kujeru da aka ba mu a jihar Katsina.
A ka yi bayanin yawan adadin kujerun da aka samu da kuma ku bakin gwargwadon abin da kuka samu a halin yanzu. Kuma har ya zuwa yanzu wa'adin da aka ba da na rufe dukkan wani abin da ya shafi maganar kuɗi, kun cika ta a jihar Katsina ko kuwa?
Gaskiya ne. Kusan na iya cewa an rufe ansar sabon kuɗi na sabuwar Alhaji wanda yake da niyyar biyan kuɗin aikin hajji. Amma matakin da ake ciki yanzu shine dukkan wanda ya san ya biya kuɗin shi na aikin hajji wanda hukumar alhazai ta ƙasa ta yanke naira 4,699,000, wanda bai kawo fasfot ba to ya yi ƙoƙari ya kawo fasfot. Wa'anda kuma suke da kuɗin ajiya irin miliyan 3 ko miliyan 3.5 ko ƙasa ma ga miliyan 4, to su yi ƙoƙari su zo su kawo cikon wannan kuɗi tare da fasfot nasu. Abin da ya sa muke kira ga wannan dalili ɗaya ne zuwa biyu. Idan ka biya 4,699,000 ba ka da fasfot, to ba yanda za a je a yi biza da kai. Idan ka biya miliyan 3.500 ko miliyan 4 amma ka kawo fasfot, to shi ma ba yanda za a je a yi biza tare da kai. Bizan nan dole sai ka tabbatar kana da fasfot hukumar alhazai kuma ka cika kuɗin da aka ƙayyade na 4,699,000. Hukumar Saudiya ta yi tsari mai kyau wanda take so ta yi abubuwa da wuri. Wannan biza za a fara ta 1 ga watan 3 na wannan shekara, wato 1 ga watan March. Za a yi sati 3 ana wannan biza. Shi ya sa mu ma za mu ba da wa'adin duk wanda ya san ya biya kuɗin aikin hajji shi cif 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 4,199,000 bai kawo fasfot ba, to kahin 1 ga watan March ya kawo fasfot ɗin shi, tana ta yi biza tare da shi. Haka nan wanda ya kawo fasfot amma bai cika kuɗin aikin hajji ba, to shi ma ya ƙoƙari ya kawo cikon kuɗin aikin hajjin shi domin a je a yi biza tare da shi. Idan ba wannan abubuwan suka samu guda biyu ba, to kada mutum ya ɗauka cewa ma za a yi biza tare da shi. Dole sai ka cika kuɗi kahin 1 ga watan 3, kuma.
Dole sai ka kawo passport ɗinka hukumar alhazai kafin 1 ga watan 3, sannan za a yi maka visa.
Ka yi maganar tsare-tsaren ƙasar Saudiyya wanda a wannan karo za ta fara yin su ne tun da wuri saɓanin lokutan da aka saba. Kenan kuma kun yi shirye-shirye musamman na maganar masaukai da sauran makamantansu kuma da wurin kamar yadda ita hukumar Saudiyyan ta ke ƙoƙarin aiwatar da waɗannan abubuwa kuma don ku zo da daidai?
Sosai mun yi, ai shi aikin hajji tsararre ne. Kuma ita hukumar Saudi ba ruwanta da hukumar alhazai na jihohi. Tana magana kai tsaye tsakaninta da hukumar alhazai ta ƙasa. Ita kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta sanar da tsare-tsaren da ke akwai na hukumar Saudiya a kan jihohin da take da su. Saboda haka tuni muka je muka yi abin da ake cewa Hajj ko kuma Umara, inda muka zagaya muka diba irin gidajen da ya kamata a kama a masu alhazanmu da kuma tsari irin da za a ba su abinci da sauran tsare-tsare na motoci kamar yadda aka saba. Duk mun yi wannan insha Allah.
Na'am, ka yi kira ga waɗanda suka tabbatar da sun biya kuɗaɗensu na maganar passport da sauran makamantansu. Shin tsarin da suka biya na biyan kuɗaɗen nasu, wato a shiyoyinsu can za su kai passport ɗin nasu waɗanda ba su kai ga kai ba, ko koya al'amarin yake? Kuma ina magana taron bita?
Insha Allah su duk wanda ya biya kuɗin shi muna da zone zone guda bakwai. Sai zone ɗinmu na takwas wanda ake cin headquarter. Duk inda mutum ya biya kuɗin aikin shi can zai je ya kai passport ɗin shi ko kuma cin kuɗin shi kafin 1 ga wata, kafin 1 ga watan 3 in Allah ya so ya yarda. Kuma abin ban sha'awa wanda muka tsara, idan muka an samu wannan passport da sauran cikon kuɗin waɗannan mutane duka, muka yi wannan visa saboda a kauce ma shakku ko kuma jita-jita, har baje koli sai mun yi na visa wanda muka yi wa mutane don kowane Alhaji ya tabbatar da ya samu visa ko bai samu ba. Don bai samu ba, mu san me yasa ke bai samu ba. Amma sai mun yi baje kolin visa duk in mun wuce in Allah ya so ya yarda. Ko mu yi su a zone zone ɗin ko kuma mu zo mu yi su a nan headquarter. Kowa ya zo ya diba ya tabbatar ya samu gamsuwar cewa ya sami visa.
A kowane lokaci kuka yi ƙoƙarin ƙayyade ko kuma fahimtar adadi tsakanin jinsunan nan guda biyu wanda suka biya kuɗaɗensu, ma'ana tsakanin maza da mata. A wannan shekara suwa suka fi biya?
A maza su suka yi biya. Maza suka yi biya gaskiya. Bita mun tsara da yake muna bin abin daki-daki. Idan muka tabbatar da wannan abin tunda muna ƙasashen lokaci, mun ware wata ɗaya ko wata 2 wanda za mu kira alhazan domin su bita. Amma kafin a kira su bita, muna kira kuma muna ba da shawara da kowa ya ƙoƙari ya ga ya gwammaci malamai na kusa da su wanda za su ƙara musu ilimin aikin nan. Domin aikin nan sai da ilimi ake yin shi. In ma ka yi shi da ilimin kuma dole sai ka samu wasu wanda suka san aikin practically. To insha Allahu ga tsare-tsaren da aka yi bisa daga na test officers da preachers masu wa'azi da muke da su, na san Allah ya so za mu taimaki alhazanmu wanda sun yi kyakkyawan aiki kuma karɓaɓɓen Allah ya yarda.
To a ƙarshe yallaɓai, wanne kira ko shawara ke gare ka?
To ai shawarar dai ita ce wannan. In Allah ya so ya yarda mu dai za mu yi kyakkyawan tsari na mu ga duk nasarorin da ya kamata mu samu wurin wannan exercise na 2024 Allah ya so ya yarda za mu yi. Abin da muke kira shine su alhazan waɗanda suka yi rijista tare da wannan hukuma su ba mu goyon baya da haɗin kai. Domin me? Domin duk abin da hukuma za ta tsara, za ta tsara ne wanda zai taimaki mutane. Ya danganta ga wanda su aiwatar da tsarin ko kuma ya danganta ga wanda aka yi tsarin domin su inda suka karɓe shi. Misali, a iya cewa alhazai su hito a lokaci kaza, wani ya ce shi ba shi zai tafiya ba sai lokaci kaza. A iya cewa a hito, wani ya tafi jirgin ƙarshe kuma ya zo ya ce yana so ya dawo jirgin farko. To haka dai haka in Allah ya so da mu dai duk abin za mu tsara ma kowa, za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi tsari mai kyau yanda za mu daidaita matsayin kowa da kowa bisa da wannan aiki mai albarka da Allah ya so ya yarda.
Allah taimaka.
Kuma cikin irin tsare-tsaren da muke da su, in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun zauna cikin alhazan nan.
Saboda me? Saboda akwai matsala za mu iya gani wadda mu gani ba, kuma sun san inda za su same mu su gaya matsalar domin magance ta. Ba za mu ƙaurace musu ba in Allah ya so.
لبيك اللهم لبيك، لبيك الله شريك لك لبيك.